Manyan dalilai da aka zayyana akan mutuwar auren 'yan Kannywood mazansu da matansu. Bai kamata a ce mutane su tada hankalinsu da cece kuce a kan maganar auren da Adam A. Zango zai yi ba, inda har wasu suke jifansa da kalamai na mai auri saki.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Sai ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya.
Kowa ya kwana da sanin cewa yanzu babban labari a masana'antar Kannywood bai wuce na auren da fitaccen jarumi Adam A. Zango zai ƙara a kwanan nan ba. Fitaccen jarumi Adam A. Zango yana shirin angwancewa da wata tsaleliyar budurwarsa wacce a yanzu ba mu tabbatar da cikakken sunanta ba. Wannan abu ya ɗauki hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa da ma 'yan cikin masana'antar, kasancewar jarumi Adam A. Zango a yanzu kusan aurensa ya kai 5 idan ma bai wuce ba. Sai ya sa wasu suke kallonsa da mai auri saki.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Sai ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya. Waje ɗaya waje.
Idan muka dawo faɗakarwar malamai da kuma yadda Alkur'ani mai girma ya yi mana bayani sosai, musamman abin da ya shafi ƙaddara mummuna da kuma mai kyau, za mu gane cewa komai na duniya dama can a rubuce yake. Duk abin da kaga kayi, to fa babu shakka dama Allah ya ƙadarta za ka yi ne. Sai kuma ɓangaren tafiyar da rayuwa, kowa ya san cewa idan har mutum ya cinye lokacinsa, to fa babu yanda za a yi a ƙara masa, sai ya tafi. Haka kuma idan har abincinka ya ƙare a waje, to fa dole sai ka bar wajen. Haka kuma idan Allah ya ƙadarto maka za ka haifi 'ya'ya 100, to fa babu shakka sai ka haife su. To fa haka idan za ka auri mata 20, babu shakka sai ka aure su. Hakan ne ya sa nake ganin bai kamata a ga laifin jarumi Adam A. Zango ba akan batun auren da yake shirin yi.
Ai ko a rowa wata tafi wata. Sai ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya waje ɗaya. Waje ɗaya waje.
Domin idan har ka yadda da cewar idan lokacin mutuwarka ya yi babu makawa sai ka mutu, to fa haka aure yake. Idan lokacin mutuwar aure ya yi, to fa wallahi babu wanda ya isa ya dakatar da wannan mutuwar auren. Mu dai fatanmu a nan shine fatan alkhairi ga wannan jarumi. Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi a cikin wannan al'amari. Amin summa amin.